Barka da zuwa tashar Kannywood 24, don na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya, musamman wanda suka shafi aktawan Kannywood wato industry da ma manya-manyan mawaƙa da sauran jarumai gabaki ɗaya kwata. Yau kuma ɗauke muke da labarin jarumin nan wato Ali Nuhu da kuma jaruma Momee Gombe. Kamar yadda maganganu da yawa suke fitowa inda suka shafi YouTube, WhatsApp, Facebook, Twitter da sauransu. Domin a kwanakin nan an fuskanci alaƙa mai ƙarfi da take tsakanin Ali Nuhu da kuma Momee Gombe, inda mutane da dama suke ta raɗe-raɗi a kai. Wa'yansu suna cewa soyayya ce, wa'yansu suna cewa a'a 'yan uwantaka ce, wa'yansu kuma suna cewa a'a zumunci ne na tsakanin actor da jaruma. Kuma da yawan mutane abin da suke faɗa shine, in ba ku manta ba, Ali Nuhu ya fito ne daga garin Gombe, haka ita ma Momee Gombe. Wa'yansu kuwa suna cewa a'a, wannan magana ba haka take ba, soyayya ce a tsakaninsu. Turƙashi, wannan fa shine ana wata ga wata. Domin kuwa ana cikin haka ne muka samu tattaunawa da Momee Gombe, inda take gaya mana sirrin abin da yake cikin zuciyarta. Inda muka yi tattaki domin jin ta bakin Sarki Ali Nuhu, inda ya mana dariya yake faɗar maganganu iri-iri daban-daban waɗanda za su kwantarwa da shi kansa mai sauraron waɗannan maganganu hankali, domin ya ce ai shi babba ne kuma shi jagora ne, saboda haka kowa zai iya mu'amala da shi, musamman in dai ya fito ne daga industry. Saboda haka waɗannan maganganu da ake faɗa magana ce ta mutane, amma shi ba komai a tsakaninsa da Momee Gombe, kawai sana'a ce. Mai sauraro, don jin ƙarashin wannan hirar tamu yadda ta kasance, sai ka biyo mu a tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo maka ta tono maka daɗaɗɗen labarai sahihai na gaske. Kai dai kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun maka da daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai kulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 don sanar da kai a koda yaushe.